Gaba kan so wallahi ba na yi, ko za a ɓadda ni so yayi rawani a zuciya. Yau gani azzaka mai wuya sahiba ta hokije, tafiyar biri a yashi ta sanya ni na gaji. Wayawo ni duniya waye zai bani agaji? Guba ta so na sha cuta ta kama zuciya. Taƙaddama akan so ta sa za a ɓadda ni, hali na ha'ula nake wa za ya fidda ni. Cuta irin ta soyayya ta yi minni lahani, ta kau da fargaba ta yi min rauni a zuciya.
Faɗuwar gaba, faɗuwar gaba, faɗuwar gaba.
Bani waje, zan yi magana da sahibata.
Lafiya? Me ya kawo ka ƙofar gidanmu?
Wallahi lafiya kalau. Yau takanas na zo don ganki.
To ai ka gani, sai me ya rage? Sai a wuce a tafi mashaya ko?
Dakata. Bai kamata kina gaya min haka ba. Saboda ba kowane lokaci nake a cikin wannan halin ba. Kuma ki sani shi shaye-shaye lokaci ne. Haba masoyiyata.
Masoyiyarka kuma? Allah ya sauwaƙe wallahi.
Halima!
Faɗuwar gaba so ne ya sa zuciya.
Wadura! Ka tsaya da yaron nan. Kar ya fito ta gan shi.
Mai gida soja.
Yes, Sa.
Matan nan ba ta firgita. Ba falle ta buɗe ba.
Wakili, na sani ta tsorata da ni ne.
Wawar tataccen mutsiyaci. Ne yake? Au. Dama ku ne? Bari a kawo muku abin zama. Da ruwa mai sanyi kuma a randa ma.
Dakata, dakata. Ke yanzu ni zaki wa ƙarya? Ki ce wai yaran nan baya wajen ki, ki ɓoye shi.
Kamar ni? Kuma a ce na maka ƙarya? Ba ƙarya nake yi ba.
Ban yi alƙawarin da ke zaki mun ƙarya ba. Wajuro! Kawo Sunday. Ko ba shi bane wannan? Na ce shi ne ko ba shi bane? A! Wakili. Alamar ta firgita.
Gaskiya ne.
Ka san zaki idan ya doso garken bari tarwatsewa suke. Kowa ya ta kansa. Nan gaba.
Faɗuwar gaba so ne yasa zuciyata take zan so su. Faɗuwar
Zayyad. Ku yi haƙuri fa, ko gaisa ba mu yi ba. Zayyad, ina ɗan cikin matsala ne.
Halima, matsala kuma?
Ya jikin nata da sauƙi, ba kamar kwanaki ba yadda na je na samu ta.
Wasu irin matsala kenan?
Zayyad, 20,000 nake buƙata a gunka.
20,000? Halima, me zaki da kuɗi har naira 20,000?
Wannan matsala ta ce, ni dai na faɗa maka 20,000 nake buƙata a gunka.
Haba Halima, dan ya tambaye ki yayi laifi?
Kai kuma wa ka soka a ciki ɗan kanzagi? Babu ruwanka, ni da shi nake, kada ka sake ka saba.
Halima, abokina ne fa.
In abokinka ne, ina ruwana da shi? Na faɗa maka 20,000 nake buƙata, Zayyad. Ka ga malam, in baka da shi ba ni baka. Kar ka sake zuwa ƙofar gidan, in ka sake zuwa yana sa an maka wulakanci.
Faɗuwar gaba so ne yasa zuciyata take zan so su zama ɗaya. Faɗuwar gaba so ne yasa zuciya da take zan so su zama ɗaya. Faɗuwar gaba so ne yasa zuciya. Faɗuwar gaba, faɗuwar gaba, faɗuwar gaba.
Allah ya shirya, girma ya yi gaddama.
Mariya, ina abinci na?
Sai ka ɗauka inda ka ajiye. Wallahi ka daina morata sisi a cikin gidan nan, saboda rashin mutuncin naka ya wuce kaina har ya tafi kan iyayena. Ka daina morata ficika a cikin gidan nan.
Laifina ne ma da ma na yi miki ma magana. Ke, wai waye ma ya dawo da ke cikin gidan nan?
Aliyu ne ya dawo da ni cikin gidan nan kuma darajar sakaci. Amma yanzu ka san abin da za ka yi a cikin gidan in ka isa ka aikata mana.
Ke in ban da rashin kan gado ba abin da kika iya.
Rashin kan gado har kai in ka isa ka aikata abin da ake so ka aikata ma. Ka aikata ma.
To ke ba junan ki yaji ba. Na taɓa zuwa biko gidanku.
Ai ko lahira wani yana cin arzikin wani. Wallahi ba dan darajar Aliyu ba, in dai dan kai ne, billahi lazira ramanu ba abin da zaka samu a gare ni. Kuma in Allah ya da a cikin gidan nan ka daina morata sisi, tunda rashin mutuncin naka ya wuce kai na ya tafi kan mahaifi.
Yanzu ina mijin naki yake?
Dan Allah ya yi Bashir, ka bar wannan magana.
Dan Allah ya Bashir, ka yi haƙuri.
Magana ce ta gaskiya dole na. Aure ba abun wasa ba ne. Shi yasa aka ce in ka san ba za ka iya ba kawai ka yi haƙuri. Kin gane, saboda yana da daraja.
Haka ne ya Bashir.
Ina yini? Ina yini? A gurguje, suna na Safiya. Sannan kuma mun haɗu da kai har na zuba maka da littattafan ka. Sannan kuma na ga wata yarinya ranar ta nemi ka faɗa.
Tabbas an yi haka, amma kuma kin gani ban gane ki ba.
Haka ne. Ga kati na. Ziyad, ina son ka. Saboda haka, ko lambar waya na jikin kati. Idan na yi maka a matsayin matar aure, za ka iya kira ni. Idan kuma ban maka ba, ba sai ka kira ni ba.
To amma magana.
Dakata Ziyad, ba mu da isasshen lokacin da za mu iya magana. Saboda haka sai an jima.
Faduwar gaba so ne yasa zuciya da taki zan so su zama ɗaya. Faduwar gaba so ne yasa zuciya da taki zan so su zama ɗaya. Faduwar gaba so ne.
Mahmud, ya kamata mu je na raka ka ka samu abin hawa. Dan bana so ya Bashir ya ƙara ganin ka.
To shi kenan, ba damuwa. Amma yaushe za ki tafi?
Ban sa lokaci ba, kuma ban san ranan ba. Saboda yayarmu ce ba ta da lafiya. Kuma ka gani da Safiya ce muke zama gurin ta.
To shi kenan, ba damuwa. Za mu dinga yin waya ko da da daddare.
Waya da daddare? Gaskiya ba za ta ɗauko a gurina ba. In dai da daddare ne. A irin halin da muke ciki da daddare ba za ta samu ɗaukuwa ba, don ba kullum muke bacci ba.
To ma dinga yi da rana.
To shi kenan.
Gaba so ne yasa zuciya ta taki zan so su zama.
Safiya. Zara. Na'am. Ya haƙuri. Mutuwa kuma? Dan Allah ya ki daina irin wannan magana. Insha Allah ba za ki mutu ba.
Ki daina faɗa haka, ba za ki mutu ba.
Shamsiya, dan Allah ki bar wannan maganar. Ba mutuwa zaki ba, zafin ciwo ne. Kin gane?
Da gaske nake yayi Bashir, mutuwa zan yi. Zara, Safiya, ku yafe mu. Girman Allah ki daina.
Kin ga, da Allah ku daina kuka. Ba mutuwa za ta yi ba. Na sani zafin ciwo ne.
Waya ciki na.
Wallahi duk abin da zai ba zan ba shi wannan katin. Ina. Ai ba zai yi ba. Zai yi lafiya?
Wallahi katin da Safiya ta bani. Na jefar da shi, ban san inda na jefar da shi ba.
Kuma ka zo da shi ba?
Shi ne dai wallahi ban sani ba.
Anya kuwa. Gaskiya ban gan shi ba.
Ina ganin bari in koma hanya, kila ko a san na jefar da shi.
Faduwar gaba so ne ya sa zuciya taki zan so su zama ɗaya.
Wani ba bari Can ba gyara.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, yawwa.
Umma, me nake gani haka?
A tafiya za mu yi mana.
Ina za mu je, Umma?
Ba ki da hankali, Halima. Ashe ke mahaukaciya ce? Yanzu har sauran zama da ya rage mana nan a nan garin? Wai a tunanin ki wannan mutumin barin mu zai yi?
To yanzu Umma, barin garin nan za mu yi kenan?
To ai sai ki zauna tunda goro ne iyayenki. Ko kuma nonon mahaukaciya kika sha. Bari ki gani. Ni dai ban ga abin da ya rage a garin nan da zan ɗauka ba wanda na manta gida da yadda dawo na siya. Ko kuma Allah ya mana maganin su. Inna
Faduwar gaba so ne ya sa zuciya ta take zan so su zam ɗaya.
Har ni zan kira ka so 11 baka ɗaukan min kira ba?
Hakika idan zuciyarki bata zama shaida ba a soyayyar da nake miki, to hakika idanuwanki da zuciyarki ya kamata su zama shaida akan san da nake miki.
A nan ma Naja'atu ce take zargin mijinta Imam da ma'amala da matan banza.
Da wa kake waya?
Naja'atu, me yasa kike da zargi ni? Bai kamata fa ki ringa shiga al'amurana ba. Kin san waye mijinki kuma kin san sana'ata.
Duk da cewar ta san ɗan fim ta aura.
Imam.
So da zargi.
Au. Ina matarka ba zan tambaye ka ba?
So da zargi shahararren fim ne wanda ya ƙunshi abubuwa da dama, musamman rikicin ma'aurata sakamakon gudanar da wata soyayya ta bayan fage.
Me zan maka, Imam? Kai da kake burin hallakar da ni.
Abokina, kawai ka sake ta shine mafi a'ala.
What? Same?
Ka sake ta.
Matattawa?
Na ji na karɓa uzurinka. Amma kamar yadda kake bawa matarka lokaci, ni ma ina so ka dinga bani lokaci na.
To da ta je ta aikata wani abin da ba daidai ba.
Kaga malam dakata. Hakika sai yau ka tabbatar min da cewa wallahi kai
Ta gagara toshe kunnuwanta Da rufe idanuwanta ga mu'amalar mijinta da abokan ayyukansa mata.
Sakina!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Duk a cikin shirin So da Zargi.
Me ya faru?
Nemi shirin ka kalla domin ganin madakalar da shirin ke ɗauke da shi.
Imam.
Mashirin shirin Isa Ƙoƙi, shiryawa da kuma ba da umarnin shirin Salisu Akto.
Imam. Imam.
So da zargi.